Sanatan Gashuwa, ka je ka gani, ka je ka ga kalan empowerment ɗin da ya yi. Sanata ya je yana ba da empowerment ɗin tractors, mashina, kayan noma da sauransu, wanda mu sanatanmu da zai yi empowerment wai ya zo yana ba da hand sanitizer, yana ba da maganin feshi na noma. Me mutane za su yi da wannan?
To nan ba sana'a kake gani za a koya mutane ba?
Wanda empowerment ɗin da ya zo yana yi wa mata, wai yana ɗaukan 10,000 10,000 yana ba wa mata, ana tara su a cikin gidansa, ana masu hoto, ana ba su 10 10,000. Ba ƙaramin kuskure ba ne a ce yau wai ɗan Yobe ya ba da dama a sanata ba wai ya tafi takarar gwamna. Gwamna wasa ne? Mu da muka saba da gwamna masu gwamna mai capacity, gwamna ɗan kwalisa, gwamnan da ya san darajar mutane.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Ba dubu ike.
Ana tare da Honorable Abba Ngelzarma, tsohon ciyaman ɗin Bama Youth Organization, wanda yanzu ya sauya zuwa Zombie Youth Organization.
Wai an canza ƙungiyar suna kenan.
A tuntuni ma, ai ƙungiyar tun da ta yi zama na dakatar da cewar ta bar wannan tafiyar na sanatan su na Potiskum ɗinan, sanatan ƙaramar hukumar Potiskum, tun daga lokacin ta sake makanta suna.
Eh. Mm. Mm. To me ke tafe da kai a yau?
To abin da ke tafe da mu dama mun zo ne akan abubuwa game da sanata. Ai dama ba mu gama da kai ba, na gaya maka za mu sake dawowa.
Mm. Yau to da me aka dawo?
To mun dawo ne mu ƙara ba wa mutan jihar tamu shawara.
Eh.
Dan na ga suna ƙoƙarin su aikata wani kuskure. Ba ƙaramin kuskure ba ne a ce yau wai ɗan Yobe ya ba da dama a sanata ba wai ya tafi takarar gwamna. Gwamna wasa ne? Mu da muka saba da gwamna masu gwamna mai capacity, gwamna ɗan kwalisa, gwamnan da ya san darajar mutane, gwamnan da yau in ya ji an yi rasuwa zai shiga ya je ya gaisuwa a makota, in ya ji an yi rasuwa zai shiga da kansa ya je ya gaisuwa. Ka je ka ɗauko wani sanatan da baya ganin girman mutane, wanda ciyaman na local government ko basarake bai kai ya ji nauyinsa har ya ɗauki wayansa ba. Wayan mutane a gurinsa ba komai ba ne, balle ya mu wayan manyan mutane ma a gurinsa bai kai komai ba.
Mm.
Ban taɓa ganin mutum a duniya wanda ɗaukan waya yake mar nauyi ba, wanda babban mutum zai kira, basarake zai kira, babban ɗan siyasa zai kira, wakilansa za su kira, wanda bai ɗauki wannan rashin ɗaukan wayan a komai ba irin sanatan nan.
Mm.
Ban san wannan sanatan yankin Potiskum ɗin nan haka yake ba. Dan mu kan ba sanatan mu ba ne saboda baya mana aiki.
To in ka ce ba sanatan ku ba ne ba, ku kuka zaɓe shi ba, kuma har da ku aka tallata shi a wajen al'umma?
Mu muka zaɓe shi, mu muka kawo shi, kuma mu muka ba da gudunmuwar kawo shi, saboda gudunmuwar da muka ba da na kawo shi ma ba ƙaramar gudunmuwa ba ne, kuma su sun sani, kowa ya sani, duk wanda ya san mu ya sani.
Mm. Ya san cewa kun ba da gudunmawa.
Ya san cewa mun ba da gudunmuwa, shi kansa ai ya san mun ba da gudunmuwar ai.
To amma wasu sun ce fa kasuwar buƙata ce ta ƙi cimma, shi yasa yanzu kuka dawo kuka ce ba za a yi tafiyar nan ba.
To a ina kasuwar buƙatan za ta cimma?
Eh, a gurinsa ne bata cimma ba, shi yasa yanzu kuke yi.
A ai shi abin da na faɗa maka wancan karan ya kamata ka sani, ni na ce maka shi ba ɗan siyasa ba ne, mu ne 'yan siyasa. Kuma shi ɗan siyasa ana son mutum mai alkawari wanda in yi alkawari zai cika, haka ne?
Eh.
To shi gaskiya baya cika alkawari, wanda duk wanda yake tare da shi ya san sanata baya cika alkawari. Mutum ne wanda in ya maka alkawari yau, gobe ba zai cika ba. In ya maka alkawari nan da shekara ɗaya ba zai iya cikawa ba. Ya yi wa fati alkawari, ya yi wa jama'a alkawari, ƙungiyoyi wanda suke Fune local government da wanda suke Potiskum ɗin ma cibiyar wannan ɗin nasu na wanda ya musu alkawari ya kasa cika. Kai duk wanda zai faɗi gaskiya akan wannan sanatan ya san cewa baya cika alkawari. Duk wanda zai faɗi gaskiya, ina gaya ma wannan. Saboda haka duk wanda yake tunanin wai kasuwar buƙata a kanmu ba a nan take ba. To ni abin da zai bani ai kafin ya bani ma Allah ya bani, kai kan ka sani ai. Kana gani na ka san dai ni dai ba wai kasuwar buƙata ba ne ta kawo ni gurin sanata. Saboda ni duk wanda ya san ya je ya tambaya, idan ya san Damagun ko Ngelzarma, ya je ya tambaya wane ne Honorable Abba Ngelzarma.
Mm.
Ina da kamfani, kamfani na shine Ngelzarma Traveling and Tours. Ina aiki, kamfani na office ina yana Warri. So duk irin wannan abubuwan ya kamata mutane su sani, kasuwar buƙata ba a nan za ta biya ba.
Mu Allah ya ba mu duk abin da zai ba mu. Muna aiki ne a al'umma, kuma mu muna duba gobenmu ne, saboda shi ɗan siyasa ne, kuma shi shugabanmu ne, kuma shi babba ne, wanda mu ne matasa, gobe tamu ce. Mu abin da muke sa rai kenan. To baka gina matashi ba, ta ya kake tunanin gobe matashin zai taso shi ma ya zama kamar kai?
To amma maganar da aka yi cewa me yasa kun san ba ɗan siyasa ba ne ba shi kuka zaɓo shi kuka zo ka nuna wa al'umma shi?
Ai a lokacin da muka kawo shi mun yi masa kyakkyawan zato ne. Kyakkyawan zaton nan da muka yi masa shine ya kawo mu. Kamar yadda na faɗa maka, a first tenuwa babu abin da ya yi, sai aka zo aka yi ta deceiving namu, ana ba mu haƙuri. Mu da muke gidan, kai duk wanda ma yake gidan wannan sanata, mu 'yan gidan mun sani, mu 'yan gidan mun sani, ba wanda ba haƙuri ya a gidan ba. Kuma har yanzu yaran gidan Sanata Bomai haƙuri suke. Na faɗa, na sake faɗa, yaran gidan Sanata Bomai suna haƙuri da shi ne. To a hakan kuma suke so su tura wa 'yan jihar Yobe shi, bayan kuna da mutane masu nagarta, masu capacity a Yobe, ku zo kuna neman wani wanda bai da wani capacity ya zo takarar gwamna. Wallahi ina ba ku shawara, jama'ar Yobe, wallahi ina ba ku shawara ne kam.
To ina mafita?
Mafita shine a yanzu, kamar yadda muka ce muku, mu mun bar tafiyar wannan Jani Talau ba, ba fa mun dawo ba ne, mun barta. Mu da muke da jagoran jam'iyyar APC na North East gaba ɗaya, Honorable Mai Mala Buni dan kwalisan gwamna, gwamna wanda duk wanda ya kai shi ya san ya ga gwamna. Ba wai ka zo ka ga wani lagalagan mutum ba kana wani tunanin wani wannan. Ai malam, kawai kai dai ka bari. Yanzu a sanatan da yake, idan za ka iya gaya mun mutum ɗaya da ya ba mu aiki, babu mutum ɗaya da ya ba mu aiki, babu mutum ɗaya tilo da ya ba mu aiki shekara 6n nan da ya yi, babu mutum ɗaya tak da ya ba mu aiki. Wai aiki yau a state government ko a federal government, mutum ɗaya da ya bawa, babu.
To wai amma ai samar wa mutane aiki ba shine aikin da kuka tura shi zai muku a majalisa ba.
To aikin da muka tura shi je mana a majalisar shine ya zo yana da ya zo shi ya yi mana ne? Ai bai mana ba. Ni ina maka maganan yanki na ne, ni dan Funai Local Government ne. Me ya yi min a Funai Local Government? Babu abun da na gani a Funai Local Government, ban ga komai ba. A Potiskum din ma da nake maka ikirarin cewa nan yake wakilta, a nan din ma ya je yana wakiltan su, ya je yana musu aiki iya wani yanki ne, yankin kuma ban tabbatar yana yi ba saboda ban gani ba. Na ji dai ana raɓe raɓin yana yin aiki iya daga kwanar Gadara ya yi yamma, shine fa inda yake musu aikin, a iya na yake yin aikin. Kaga aikin nan kamar akwai wariya a cikin lamarin.
Amma ana cewa fa kamar ana cewa kamar fa a yankin ba a taɓa samun sanatan da ya zo yake tafiya da matasa, yake kula da su, yake jibantar lamuran su kamar sa ba.
Iya matasan cikin gidansa ne, matasan cikin gidan nasa kuma ko ni zan iya riƙe su. Matasan guda nawa ne a cikin gidan nasa? Matasan gaba ɗaya guda nawa ne a cikin gidan
A yanzu fa ana ganin wasu suna ganin kamar cewa duk sanatocin da kuke da su a faɗin jihar Yobe gaba ɗaya ya fi kowa.
Hawa hawa, sanatan da ya zo jiya jiya ma ya fi shi aiki, sanatan Zone A Mustapha Kulas ya fi shi aiki. Uwa uba an kace sanatan Guru, sanatan Gashuwa, ka je ka gani, ka je ka ga kalan empowerment ɗin da ya yi. Sanata ya je yana ba da empowerment ɗin tractors, mashina, kayan noma da sauransu, wanda mu sanatanmu da zai yi empowerment wai ya zo yana ba da hand sanitizer, yana ba da maganin feshi na noma. Me mutane za su yi da wannan? Wanda empowerment ɗin da ya zo yana yi wa mata, wai yana ɗaukan 10,000 10,000 yana ba wa mata, ana tara su a cikin gidansa, ana masu hoto, ana ba su 10 10,000 10 10,000. Me za a siya da shi yanzu? 10,000 dan Allah zai siya maka sabulu ya kai ka sati 2 a gida? Ai ba zai yiwu ba. Yi ya kamata mu rinka faɗan gaskiya fa. Mu muna faɗan gaskiya akan bawan Allah nan ne saboda mun san shi. Muna faɗan gaskiya a kansa ne saboda waɗanda kuke ku da kuke zuwa kuke ta maganganun kuna ta waye ba ku san shi ba. Mu mun san shi, shekara 6 ba wasa ba, tun 2019 muke tare da shi. Za mu faɗi gaskiya a kansa. Akwai wanda suke ikirarin cewar mu ba su ma san mu a tafiyar ba, wanda kuma mu mun nuna mu sun san da mu, sun san komai. Kawai dai su ba sa san abin da za a taɓa sanata ne. Duk in da kai shekara 10 kana yi wa sanata bauta, rana ɗaya in ka fito ka faɗi kuskurensa, to su suna ganin kamar dama shekara 10 da kai kana masa bautan nan ƙarya kake, ba dan Allah kake yi ba. Wanda kuma irin wannan yana laƙabi da kamar irin mu muna ga kamar irin wannan yana nuna mana kamar cewar ƙabilanci ne. Mu kuma har kullum burinmu ya za a yi a cire irin wannan ƙabilance ƙabilancen nan. Mu ban ma san shi ba a yankinmu, a yankinmu ban ma san shi ba. To mu kullum burinmu, tunda mu ni a matsayina na Zombi Youth Organization, sai na daƙile duk wani Wannan da muke da wani bambance-bambance da muke da a wannan zone din, insha Allah na baka lokaci daga nan zuwa 2027 sai na daƙile duk wannan abubuwan, ko ta yaya zan daƙile shi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, kamar yadda nake ƙara maimaita maka, nake ƙara maimaitawa al'ummar jihar Yobe, wallahi wallahi kar ku sake kun saba da ɗan kwalisan gwamna. Gwamnan da yanzu in ya ji an yi muku rashi a anguwa zai shigo ya muku, ya jajanta wa kowa. Gwamnan da bai ɗau kansa kowa ba, wayan kowa in ka kira shi komin dare zai ɗaga. Ba wa irin wakilan da in kuka tura su majalisa in sun je ba sa iya magana ba, suna zaune ba za su iya maganan komai ba. Gwamnan da yanzu in ka kira shi a waya zai zo shi ya yi maka abin da kake so, ba wai irin wakilan da za ka zo ka kira su a waya su zo ba za su ɗauki wayan ka ba. Wannan ciyaman party ma, ciyaman party bai kai komai a gurin sa ba, balle wannan ciyaman din local government, balle kuma ƙananan ƙananan mutane da muke da, talk less of har manyan mu ma, kowa ma bai ɗauka da muhimmanci ba, saboda shi kawai yana ganin kamar shi kaɗai ne Allah ya yi wa wannan damar. To wanda kuma mu muna ganin ba haka ba ne. To mu dai muna ba da shawara a al'umman jihar Yobe, wallahi kar ku yi zaɓen tumun dare, kar ku sake ku ɗauko wani wanda ba ku bari wanda gwamna ya ce muku zai iya, ku bari ya muku, saboda wallahi tallahi in kuka kawo wanda, mu dai muna ba ku shawara, saboda mu dai muna ba ku shawara. Kuma masu tunanin cewar ni na yi wannan abun ne dan ana tunanin cewar ban samu wai kuɗi ko wani abu ba, ni dai duk wanda ya san ne zai tambaya, ya san cewar wallahi wannan kuɗin da aka ba da ni ma zan iya ba da shi.